Idan kana business kuma kana amfani da WhatsApp, to ya za a yi ka dinga making sales? Wasu dabaru za ka yi ka yi making sales, musamman waɗanda suke dealing da Africans, ko in ce 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan arewacin Najeriya, wato masu magana da harshen Hausa? Ya za ka yi dealing da irin wayannan customers idan sun zo maka online? Ya za a yi kai making sales? Ya za a yi kai chatting da su su yarda da kai kuma har su siya kayanka a WhatsApp? Yau zan mana bayani a wannan bidiyo ta yadda kana gama kallon wannan bidiyon, yanayin yadda kake chatting da kuma yanayin yadda kake making sales a WhatsApp zai increasing, zai karu, zai kuma canza gabaki ɗaya. Amma kar ku manta, wannan bidiyo Ayaranda ne ta ɗauki nauyin shi, kuma sannan akwai course ɗina mai suna Smart Selling Masterclass, wato masterclass ne inda na koyar da abubuwa da dama, misali da suka shafi business owners. Ba ni tunanin akwai wani business owner da ba zai amfana da wannan course ɗin ba, don haka kar ku bari wannan course ɗin ya wuce ku, kuma kar ku bari a yi babu ku. So ya za a yi WhatsApp ɗinka ya canza, ka dawo kana making sales a WhatsApp? So akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka kula da su. Idan ka zo chatting da mutum a WhatsApp, akwai abin da mutum yake da buƙata. Na farko, kafin faɗa abin da mutum yake da buƙata, ka kiyaye wannan abu. Na farko, mutum bai so ya ga yana chatting kamar da robot. To don haka benefit na farko shine keep it conversational. Kamar misali a ce mutum ya san cewa yana chatting da mutum ne, ba da robot ba. Idan ka tashi, wasu za ga suna turo mutum message da ya tambaya game da business ɗinka, sai ka turo mai paragraph sun kai huɗu ko biyar ko shida. To ba haka ake ba. Idan ka tashi, mutum ya ce yana buƙatar ƙarin bayani akan business ɗinka, sai ka ce, "Okay, ba matsala." Kun gane? Very short. "Okay, to kan business ina kaza kaza da kaza." Wato ya zama na cewa very short, kamar ni da kai muna magana, ba wa a lokaci ɗaya ka dunkulo mai bayani kusan peji ɗaya ba ko uku ko huɗu. Shi sa sai ka ga wani ya karanta amma bai maka reply ba, wani ya buɗe bai maka reply ba, saboda me? Yana situation da ba zai iya karantawa gaba ɗaya lokaci guda ba. Kun fahimce ni? So don haka mutum idan ya zo zai siya kaya a wurinka, yana buƙatan ya ji cewa yana magana ne da wani, ba wai ya ji cewa kawai ya yi magana kawai an turo min wani dogon bayani ba. So wannan shine na farko kenan, ka keeping ɗin shi very short, sannan conversational, mutum ya san cewa da wani yake magana. Na biyu kuma, fast reply. Wato duk wanda yake WhatsApp, mutanen da suke yin WhatsApp sosai suna buƙatan fast reply. Da kayan da sun maka message, ka dawo musu da message. Sannan kuma ni bana suggesting automation. Yawa, har yanzu mutanenmu ba su da wannan trust ɗin da automation yake converting ɗinsu yadda ya kamata. Don haka yanzu abin da za a yi shine ka samu, ko da kai baka da lokaci da kula da WhatsApp ɗinka, ka samu wani wanda za ka dinga biyan shi monthly. Kawai aikin shi shine dinga reply, ya dinga responding towards your WhatsApp messages. Kun fahimce ni? So wannan shine hanyar da zai taimaka muku wurin ganin cewa menene kun yi making sales yadda ya kamata. Kuma sannan zai taimaka muku mutane su yadda da ku, saboda me? A lokacin da kuka yi magana, ka dawo musu da reply. Abu na uku kuma shine, idan mutane suka tambaye ka game da product ɗinka, in so samu ne kai visual representation. Wannan wani sirri ne da ba kowa ya sani ba. A duk lokacin da mutane suke son ƙarin bayani game da product ɗinka, to kai kuma a matsayinka na business owner ka riga ka yi creating wani video wanda shi kuma ya showcasing wannan product naka. Bidiyon ya zama very high quality, bidiyon ya zama professional, kuma bidiyon ya zama very short. Kamar yanzu ka yi bidiyo na minti 1 wanda yake explaining akan kwamfutan ka da kuma product ɗinka da qualities ɗinsu, ko akan shaddodinka da fashion dresses da kake sayarwa da sauransu. Kawai sai ka tura mutum da prices da komi a cikin wannan bidiyon. To mutane suna zama convinced da irin wannan bidiyon. Kamar yanzu misali mutum ya zo ya ce, "Ok, to wasu irin product kuke sayarwa, sannan kuma ya yanayin prices ɗin yake da sauransu?" Ka fahimta? To maimakon ka ce mishi, ka mai voice note dogo kana mai bayani, sai ka ce, "Ok, ba matsala, bari akwai bidiyo da na yi, bari in turo maka na ƙarin bayani dangane da product ɗinmu." Ko kuma ka ce, "A akwai wasu hotuna da muka yi na product ɗinmu, bari in turo maka." Kun fahimta? So don haka ka yi conversation da shi kuma very short, zai ji yes da mutum yake magana, kuma sannan ka gaya mai cewa akwai wani bidiyo na ƙarin bayani, bari ka turo mishi. To don haka idan ya kalli bidiyon, duk abin da zai tambaye ka a cikin bidiyon ne wanda bai gane, sai ce, "Ok, na ga bidiyon ka ce kaza, to ya ba dan ƙarin kaza?" Kafin a ce me, sai ga kuna conversation da shi, kuna magana da shi. To wannan shine salon da ya kamata a dinga bi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi subscribing YouTube channel ina mai suna Ibrahim Yahaya Harande, sannan ku yi following ina a dukkanin all platform na social media: Instagram, Facebook, YouTube, X, TikTok da sauransu. Sannan ka manta, akwai course ina na Smart Selling Masterclass a application na iHarande. Don haka kar ku bari a yi babu ku, ku garzaya ku sai wannan course ɗin